A ranar tashin alkiyama duk kowane annabi zai yi shiru, bai isa yi magana ba. Annabi Muhammadu shi kadai zai yi wa Allah magana. Shi yasa aka ce da shi khatibul anbiya. Kowa zai ce kai ne, kai ne, kai ne, kai ne. Allah bai zai saurari kowa ba sai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi Allah zai saurara, shi zai zo yi wa Allah kirari, shi zai zo yi wa Allah magana. Allah ya saurari kowa da kowa, ya saurari al'umma. Yanzu yan uwana, ku duba irin wannan bayanai, amma saboda rashin adalcin yan bid'a sai su ce wai Ahlus sunna wai ba sa son annabi. Yana cikin zagin da dan bid'a zai ma, sai ce ai kai baka son annabi. Duka wannan kuma a cikin littafan sunna ne. Ba wani mutum mai matsayi a duniya a ranar tashi alkiyama da ya isa Allah saurari shi ba annabi ba. To ina wanda yake cewa malaminsa zai zo da babbar riga mai aljihu 70,000, zai yi talo da mutane ya ɗauka ya wuce da su gidan aljanna, Allah ma bai sani ba. Kaga wannan ƙarya ce. A irin wannan wuri da hatta annabawan Allah ba su isa su yi magana ba, akwai wani wanda zai zo yaudare ka saboda ya rena maka hankali, kwakwalwarka ta majina ne, baka fahimta, baka ganewa. A ce da kai wai akwai wani wanda zai zo ya kwashe kai, tafi da kai, ya kai ka aljanna, Allah ma bai sani ba. A wannan karatun ai ya kamata a san cewa mutane sun waye. Ba wani wanda zai ɗauki wannan shirbishi da rashin hankali. Da haka Ahlus sunna ku riƙe, ba wanda ya kai annabi a duniya, ba wanda ya kai shi, kuma a lahira ma ba wanda ya kai shi, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Da haka yana da wannan matsayi, yana da wannan ɗaukaka. Sannan kuma al'ummarsa ta samu falala saboda shi. Yanzu kun ga a cikin annabawa shine fi kowa ko? To al'ummarsa ma ita tafi kowace al'umma. Al'umma annabi Muhammadu ta fita Annabi Ibrahim, ta fita Annabi Suleiman, ta fita Annabi Dawuda, ta fita Haruna, ta fita Musa, ta fita kowane annabi da ka sani. Wannan al'ummar ta manzan Allah ta fi al'umma kowane annabi. Me yasa? Sun ɗanɗani falala ne daga shi manzan Allah ɗin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Manzan Allah shine afdalul khalq inda Allah. Babu a cikin halitta wanda ya kai shi. Wanda ya fi kowa a wajen Allah shine manzanni. To a cikin manzannin shi ke gaba da su. Na biyunsu sai annabawa. To a cikin annabawan ma shine ya wuce su, alaihi salatu wassalam. Na biyunsu su ne siddiƙai. Siddiƙai almajiran manzanni annabawa. To babu wani siddiƙi a cikin siddiƙan annabawa da ya kai sayyidina Abubakar. Shine babba, shine na gaba. In za a tara kowa a cikin mutanen duniya, ba wanda ya kai Abubakar.